Wato sai yanzu na gane dalilin da ya sa Adam A. Zango yake da maƙiya. Ku kalli wannan bidiyon sannan na yi muku bayani.
To ni ma yau dai alheri ya zo kaina. Yau mutumin ya zo min da wasu dunkulalen kuɗaɗe. Aƙalla kusan miliyan 80. Eh, don haka ku shaida. Eh, ku shaida, ku sa ido. Za mu nuna muku adadin kuɗin da kuma cek ɗin. Kar ku damu.
Wannan wani bidiyo kenan na Abdul BK wanda ya je ziyarar Adam A. Zango a asibiti. Sai dai yanayin yacce aka dinga yin raha da shi da wasa da dariya shi zai ba ku mamaki. Ganin yadda shi Adam A. Zangon da kansa ya buɗe baki ya ce Abdul BK ɗin ya ba shi kyautar miliyan 80. Duk da dai an san wannan a cikin raha ne shi Adam A. Zangon ya faɗa. Sai dai salon da shi Adam A. Zangon ya ɗauka shi ya burge mutane. Yadda ya zamanto maimakon ma a ce shi ne ya yi shiru ya bar mutane su yi ta surutu ko kuma suna wasa da dariya da shi, amma shi yake jan mutane da wasa da dariya da hira. Shi dai Abdul BK ɗin ɗaya daga cikin 'yan TikTok ne wanda yake content creator, ya ƙware wajen fannin comedy ne wanda kuma ta nan yake samun 'yan kuɗaɗensa da yake rufawa kansa asiri. To sai dai lokaci guda aka gan shi yana rabon kuɗi, wanda ya dinga raba kuɗaɗen ne ta shafukansa da dama, musamman ɓangaren TikTok a ɓangaren live. To sai dai kuɗin da Adam A. Zango ya ambata wajen aƙalla miliyan 80, an san cewa Abdul BK ɗin ba lallai ya mallaki wannan kuɗi ba, barantana har ya yi kyautarsa ga jarumi Adam A. Zangon. Kawai dai shi jarumi Adam A. Zangon ya yi raha ne ta wannan hanyar, wanda mutane da dama kuma suka fara tunanin cewa shi Abdul BK ɗin ya ba shi wannan maƙudan kuɗaɗe. To sai dai ba za a rasa shi da ya ba shi wasu 'yan kuɗaɗe da ya saba shi rabawa mutane ba, amma miliyan 80 ba ƙaramin kuɗi ba ne wanda idan mai kuɗi ma ya ba da shi tabbas sai ya san ya ba da kyautar kuɗi. Shin menene ra'ayinku a kan wannan bidiyon? Shin kuna ganin Abdul BK zai iya yi wa Adam A. Zango kyautar miliyan 80 lokaci guda kuwa? Ko kuma kuna tunanin cewa a raha ne kawai Adam A. Zangon ya faɗa? Za ku iya faɗa mana ra'ayinku a sashen mana comment. Yanzu nan mun sauke odar abaya, jallabiya da dai sauransu daga Dubai da kuma Egypt. Ga mai buƙatar siyan ɗaiɗai ko sari, za ku iya min magana ta WhatsApp namba na da ke kan sikirim ɗinku. Farashin mu guda ɗaya ne farashin sari, kuma za ku ji daɗin kasuwanci da mu, musamman 'yan sari da suke siya su siyar a shagunansu ko kuma a kasuwarsu ta online.